Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'da, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ah, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, akwai ɗan tsokaci da saƙo da nake so in tura ta zuwa ga mabiya da kuma babban malaminmu da mabiyansa, Shehi Usman Dahiru Bauchi, wanda ya yi wasu maganganu wanda ya kamata a yi tambihi da tsokaci. Ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Sannan ɗan adam a kodayaushe ba ka rasa shi da zilliya da kuskure. Wanda yake goma cicur cif cif shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Fazazi ya faɗa cikin baitin sai ce: "Nabiyyun karimun ma asakat rabbahu." Annabi ne wanda yake mai karamci, bai taɓa saba ba ubangijinsa. Akwai wasu maganganu da shehi ya yi, barin a bakin babban malaminmu Sheikh Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, da ya ce haba shehi. To ni ma ina cewa haba shehi, amma mu jan hankalin da za mu yi, ba zan ce ba shehi kaɗai ba, kaka kakanmu ne kuma abokin kakanmu Malam Abubakar Gumi. Ba za kuma mai rashin ladabi ga shehi don ya samu zilliya kan wasu abubuwa da ya fahimta ba, kamar yadda wasu idan an samu zilliya, ko da zilliya da ba zilliya ba, a ɓangaren mabiyansu suke rashin ɗa'a da rashin biyayya da rashin tausasa lafuza ga wa'inda suke malamai ne, muna girmama su, malamai ne a tafiyanmu, kuma malamanmu ne wanda suka karantar da mu addini. Amma mu ba za mu yi amfani da lafazi da wasu suke yi kan malamanmu mu yi amfani da shi akan shehi ba, ko ba komai, ko da shehi ba malami ba ne, ya cancanci a girmama shi saboda girman farfaransa da yake da shi. Bare kuma yana daga cikin malaman da suke faɗa a ji a ƙasar nan. Ko shakka babu, kana so ko baka so, ka san shehi yana daga cikin mutumin da yake da ɗimbin mabiyan da in ya faɗa za a ji. Kuma babban abin da ya fi bani sha'awa cikin bayanansa, ya yi wasu kiraye-kiraye wanda kuma a ciki ya yi zilliya, wanda ya kamata mabiyansa da wanda suke kusa da shi su nuna masa, duk da kasancewansu a mazhabinsu ko a tafiyarsu ba daidai ba ne ka ce ma shehi wani ya yi kuskure, alhali mun san annabi ne kaɗai zai faɗi daidai kuma ya zama daidan ne. Amma bayan manzo Allah, kowa ya shi, ko sahabi ne shi, kowa yana iya faɗin abin da ba daidai ba kuma a tsawatan masa. Da haka Umar ya tsawatan ma Abubakar, Abubakar ya tsawatan ma Umar da sauran sahabbai. Maganan nake so jama'a su fahimta. Ina so wannan maganan nawa, idan son samu ne, ni dai na san ban in sa ma shehi nasiha ba, a'a, sai dai in ba ma shehi shawara. In ba ma shehi shawara ƙarƙashin wasu maganganu da ya a matsayina na jikan jikansa a ƙarƙashin addinin Musulunci. Ya rage naka duk iya fassarar da zaka je ka yi, wannan matsalar ka ce, amma mu muna ganin abin da ya kamata mu yi ne, mu kuma ja hankali ne. Ƙila wataƙila a kusa da shi akwai wanda in ya faɗa masa da ladabi kan wasu abubuwa da yake faɗi kan sha'anin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wataƙila ya fi ɗauka ko ya ɗauka ya aiki da shi. Abin da ya kawo wannan magana, kamar yadda na faɗa a baya cewa mu ba a koya mana rashin ladabi ga kowane irin mutum ba, saboda Malam Abubakar Gumi da ya bar duniya bai bar mana gadon da za a yi wani abin da zai zamanto rashin ladabi ne ba. In wani ma ya je ya yi rashin ladabi da sunan sunna ko izala ga wani malami ko wani abu makamancin haka, ya sani fa ba wai karantarwan ta ba ne ya kawo haka, karantarwan shi ne da ra'ayinsa, amma ba karantarwan tafiyan ba ne. Karantarwan tafiyan ta gaji girmama manya da kuma gaya ma juna gaskiya komin girman mutum bisa matakin da yake kai. Saboda haka kowa ana faɗa masa gaskiya daidai matakinsa. Ko Fir'auna, matakinsa na mulki ne sa Allah ya ce ma Annabi Musa Idhaba da Annabi Musa da Annabi Haruna ya ce idhaba ila fir'auna innahu dagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Girman Fir'auna ne yasa Allah ya ce ka je ka faɗa masa magana mai taushi saboda matsayinsa da yake da shi na mulki. To kowa kuma shi ma shehi yana da wannan matsayi da ya kamata mu tausasa lafaza ta fuskan mu gaya masa maganganu makamancin haka. Zan sa su duk da na san magana yana da tsantsayi domin mutane su ji su kuma taimaka su yi mana alƙalanci, mu mu san me ya kamata mu yi da shawarwarin da ya kamata mu bayar. Bari mu bar ku da muryan shehi.
Matsala a ƙasar nan.
Abinda na faɗa a cikin Fulatancin, na ce mu Fulani babu kafiri a cikin mu. Aka da mutum da yana halin kafirci, amma ba zai yarda yake shi kafiri ne ba. Ba Fulatani ba zai yarda raba shi da Annabi Muhammadu ba. Ba ko baya sallah dai shi dai wai mutum Annabi Muhammadu ne. Wai shi musulmi ne ko baya sallah. Abin da ya gada kenan shi da musuluncin da son Annabi, abin da ya gada kenan ko bai yi karatu ba. Aka yi rashin sa'a, su Fulanin ba abin da suke da shi sai shanunsu. Shanun su ne sana'arsu, shanun su ne rumbunsu, shanun su ne dukiyarsu, shanun su ne gonakinsu. Sai miyagu suka sace shanun suka bar su ba wani abu a hannunsu. Ba wani abu a hannunsu. Mutum ko dole ne ya zama, tun da yana da jiki mai neman abinci, dole samu abinci ya ci, dole ya samu abin da zai rufe jikin in ya ci abinci, dole ya samu inda zai fake. To sai aka samu miyagu suka koya musu wani abu wai shi ya kashe mutane da ɗebe abinsu da kuma kame mutane kidnapping sai an biya kuɗi. Wato yadda aka yi musu sai nan su ma sun rama. Tunda aka sace musu shanu suka zama ba wani abu a hannunsu, to su ma yanzu suna ramawa. To shi ba Fulatani, kamar yadda na faɗa da Fulatancin, kamar farar riga ne. Duk abin da ya taɓa rigar nan da nan sai ya bayyana wa mutane. Miyan manja in ya taɓa rigar, jini in ya taɓa rigar, miya wani abu in ya taɓa rigar, nan da nan za a gani, ba kamar baƙar riga ba. Mu Fulani ba mu gaji waɗannan abubuwan kunya ba. Abin kunya ne wa Fulatani ka ga yana sata. Fulatani ya yi sata, a'udhu billahi. Ba Fulatani ya yi sata, ba Fulatani ya fashi, ba Fulatani ya kisan kai, a'udhu billahi. Ba Fulatani bai gaji waɗannan halaye ba, halaye mu ba ne. Miyagu ne suka koya muku bayan an raba ku da shanunku da kuke dogara da su, ba ku san kowace sana'a ba sai shanu. To an sace shanu, an bar ku ba komai a hannunku. Sai aka yi rashin sa'a, miyagu waɗanda cikin waɗanda suka sace shanu sai suka dawo ku kuma sai suka sace ku. Suka je suka ɓata muku hali, kuka zama ku ne masu fashi, ku ne masu kidnapping, ku ne masu dukkan mugun aiki. Sunan ku ake ji kamun a ji sunan waɗancan masu yin abin. Wanda suka koya muku.
Wani hanyoyi ne kake ganin ya kamata hukumomi su bi domin samun mafita?
Eto, abin da za a yi yana da wuyan yiwuwa don zamani ne na siyasa. Siyasa kawai kana da 'yancin kai komai, kana da 'yancin ka faɗi komai. To yanzu an raba su da gonakinsu shine shanunsu, an raba su da rumbunansu shine shanunsu, an raba su da sana'o'insu shine shanunsu. Da aka yi rashin sa'a, su wanda suka sace musu shanun nan sai suka dawo su ma sai suka sace su, suka kai su na koya musu mugun hali irin nasu na sata ɗin, na kashe mutane ɗin, na kidnapping, sace mutane sai an biya kuɗi ɗin. Sai zama ba a jin sunan kowa sai sunan Bafulatani, don shi bai gada ba, ba sha'aninsa ba ne. Don Allah, don Annabi Fulani, don Allah, don Annabi, ku rufa mana asiri, kun ɓata mana suna, gashi ana koran mu ko ina kawai mu ba 'yan ƙasa ba. Subhanallah, duk wannan mugun hali, masu yin mugun halin nan duk halinsu, sunansu baya fitowa sai sunanku, saboda ku gaji abin da kuke yin ba. Komai ƙanƙantan ku a cikin mutanen, sunanku za a ji domin ku ba ku gada ba. Saboda haka don Allah ku rufa mana asiri mu Fulani, ku gyara mana sunayenmu, maimakon ku ci gaba da ɓata sunan Fulani. Mu ne 'yan fashin da makami, 'yan fashin daji, mu ne masu kidnapping, mu Fulani mu ne masu mayagun ayyuka, duk abin da mu gada ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana addinin
Daga ƙarshe, Allah ya ƙara maka lafiya. Wani shawari da aka ba ma hukumomi ko gwamnati a matakai daban-daban, tun daga matakin jiha da ƙaramar hukuma da kuma ƙasa baki ɗaya?
Eh to, Ina jawo hankali musamman na Fulanin, kar kuma su sake shiga wani abu wanda yake kusa da kidnapping ɗin. Ina ji musu tsoro kar ku shiga Izala kuma. Kar yan Izala su ɗauke su mai da su ce za su yi musu wani abu, su komo bayan suna yan fashi, yan kidnapping, ko za su zama yan Izala. Wato sun bar addini kenan gaba ɗaya, sun zama maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake ƙin Izala, ba ta itirafi, ba ta ganin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To rashin ganin darajar Annabi Muhammadu nan, in an fada ciki, abin da aka fada kuma ya fi ma wata fashi ɗin da ya fi fashi ɗin muni, don fashi zaluntar mutane ne. Amma ƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fita daga addini ne. Ku kiyaye kanku, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku riƙa fashi da makami, kar ku yadda ku yi kidnapping. Duk wannan miyagun abubuwa ne. Ku nemi mutanen da ba wannan suke ku haɗa kai da su. Kar ku yarda wanda suka sace muku shanu su dawo su sace ku, su je su ɓata muku hali, su ɓata muku tunani, su koya muku fashi, su koya muku bindiga, su koya muku kashe mutane, su koya muku miyagun halaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye dangin mu Fulani, Allah ya kiyaye jama'an musulmi gaba ɗaya, Allah ya kiyaye mana jama'an musulmi gaba ɗaya. Kuma zan nanata, kar ku fito cikin waɗannan abubuwan ku kuma ku fara Izala. In kun fara Izala shikenan kun yi rawan menene, rawan baɗaki ne ko menene, kun fada cikin abin da ya fi wannan muni. Da kuna cikin taɓo, kun fita kun fada cikin kashi kenan. Allah kiyaye. Ina muku faɗa, yan Fulani, kar ku shiga Izala, ba halin ku ba ne Izala. Sai Fulani duk yadda kai ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. Duk yadda kai. Miskini sai ga baya sallah, bai san me addini ba, amma tun da ya gada shi musulmi ne, annabijo, annabijo, zaka ji annabijo, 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 shi ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. To in kun fita daga cikin wannan fashi da makami kun fada Izala, to kun fada cikin abin da ya fi fashi da makami din. Don fashi da makami zamba ne, zalunci ne, amma kin annabi kafirci ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
To, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, kun ji bayanin shehi. A gaskiya mutanen da suke yada maganganu na shehi game da kin wato ainihin Izala da ake ta yi, na batun kin Izala, ma'ana shehi ya ce kar ku shiga, kar masu kidnapping su shiga Izala. To ni na ga a nawa fahimtan wa'innan maganganun da ake yada ba shi ya kamata a yada ba. Maganganun da ya yi sun fi, ina ga wannan alheri, sun fi abin da ya tattauna na ƙarshe, domin idan kuka duba maganganunsa na ƙarshe ya ƙare ne da ce kar a shiga Izala, wanda ni na san ba zai cutar da kowa komai ba daga cikin wayannan kiraye-kirayen, dan ya saba kira a kodayaushe game da irin wannan, ba kuma zai canza komai ba. Amma almuhim, abin da na fi jin daɗi, shi dama ya fi dacewa a ce ya yi kiraye-kiraye, saboda na san ko ba komai na san shehi Bafulatani ne. Na biyu, shehi wato ainihin malami ne wanda ake sauraron sa kuma ake jin maganganunsa in ya faɗa. Saboda haka yana daga cikin malamai masu mahimmanci a ƙasar nan wanda suke faɗa a ji. Da haka maganganun nan da ya yi, ina gani a nawa da an bar maganganun da ya saba faɗa, an yada maganganun nan gangane da cewa yan kidnapping su bar kidnapping, ya yi kira gare su, wanda kiran nan gaskiya zan ce ma ya fi wasu da suke da'awan ma sunna ɗin, tun da shi ya yi irin wa'innan kiraye-kirayen. Akwai wanda sun yi shiru da bakin su, ya kamata a ce su ne kuma kan gaba wajen kiraye-kiraye game da irin wayannan matsaloli da ke faruwa, amma kuma sun yi gwam da bakin su. Allah ta'ala ka shirye da mu. Ala ayi hal, maganganunsa sun yi daidai na farko, kuma sun dace da yadda ya kamata, kuma ya ja hankalin masu kidnapping. Wannan na san idan mutanen nan suna da girmama shehi da ire-iren malamai masu farfara irin wa'innan, na san lalle wannan sai ya yi tasiri sama da bindigan da ake amfani da shi wajen wato ganin an hana su. To ina ga wannan karatu da shehi ya wajen kiraye-kiraye, ya kamata 'yan uwa da wanda suke 'yan Izala da wanda ba 'yan Izala ba su taya su yaɗa karatukan nan, domin har ya kai zuwa ga wa'innan masu kidnapping ɗin, za su fi jin maganan shehi sama da maganan kowane malami.
Sannan a ganganinsa da ya yi, gaskiya ina ga ko ban ƙara kuma ba ko ga kun fahimta, sai dai illa iyaka point guda ɗaya shine magana da ya akan abin da ya shafi cewa an ƙwace shanunsu. Ko shakka babu na sha wannan magana, abin da ya haifar da kidnapping a wannan ƙasa shine mutanen nan tun zamanin Jonathan aka raba su da wato ainihin dukiyarsu. Daga ƙarshe kuma aka zo, kamar yadda kuka ji shehi ya faɗa, aka zo aka ɗauke su aka koya musu wannan mugun hali. Wallahi ko ka ƙara ka rage, koya musu akai. Sai aka nuna musu cewa ga yadda za su kwato hakkin, sai ya zamanto an yi amfani da su wajen rusa arewa. Sannan bayan haka za ku ga daga abubuwan da ke faruwa alama ce da ake ta ɗaukin nauyin ganin zuwa a wannan lokacin sun yi burin a ce babu labarin wani ƙasa wai suna arewa. Ana so a raunata mu, a raunata tattalin arzikinmu, a raunata malamanmu, a raunata 'yan siyasan mu, a raunata sarakunanmu, wanda idan kun duba hanga lalle suna cin nasara ko shakka babu, saboda an kai matakin da yanzu kanmu ya rarrabu. Musamman maganar da shehi ya yi na farkon nan na ƙarshe kan Izala, lalle nan an samu rabuwan kai, domin bai kamata a ce shehi ya yi irin wannan maganganun ba, saboda idan fa an zo kisan kai ana maganan ceton rai da wani abin da ya zamanto ana saboda wayannan mutanen in sun tashi kamawa, a cikin wayanda suke kamawa akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan Izala. Ba sa bambancewa kai ɗan ɗariƙa ne su ƙyale ka kowane, ba abin da ya dame su. In ma shehi yana tunanin mutanen ne 'yan ɗariƙa ne kar su shiga Izala, to ya ma fa sani cewa in sun kama nawa ne nawa 'yan ɗariƙan aka kama aka kashe su, nawa nawa 'yan ɗariƙan ne aka kama aka anshi kuɗin fansa a hannunsu. Ba sa bambance wannan. So ina ga ba irin akalan da shehi ya kamata ya yi magana ba ne, ba kan matakin da ya kamata ya zamanto shehi ya mai da hankali akai ba kenan. Illa iyaka maganar shi na farko ɗin nan da akan ta ya tsaya da yafi, domin wannan maganganun za su zamanto magana ne wanda zai raba kan mutane, ya hargitsa al'umma, ya kawo rashin ci gaban bayanan. Yanzu kuna duba, ko shakka babu yanzu wannan bayanan da ya na ƙarshe ya ɗan warware na baya, saboda wani ma ko yana so ya yaɗa maganganun ya kai zuwa inda ya kamata zai fasa yaɗawa saboda wannan maganganun da ya na aƙida. To ala ayi hal ina gani ya kamata waɗanda suke kusa da shehi su nuna masa cewa ba wannan salon ya kamata ya ɗauka a mataki irin wannan rayuwa da muke ciki a wannan yanayi, don mutanen da suke son ganin bayan arewa ba fa 'yan Izala suke son ganin bayan su ba, suna so kakaf 'yan arewan ne gaba ɗaya su durƙushe. Kuma sun fahimci wallahi ta kowane mataki mun fi su. To amma ina mai gaya muku yau gashi an waye gari an rarraba kawunanmu, an rarraba kalmominmu, an rarraba komai namu, babu komai wanda za a yi shi gaba ɗaya, mun rasa inda za mu je, komai ya lalace. An ƙirƙiro Boko Haram an aje mana arewa domin a rusa arewa, ba a gama da wannan ba an ƙirƙiro kidnapping, an ƙirƙiro abubuwa. Saboda Allah jama'a, ya za mu yi mu 'yan arewa? Idan fa ba mu tashi ba, na rantse da Allah yaƙi zai zo ya ci mu har gida. Ana amfani da namu ana yaƙan mu, da 'ya'yanmu da yayyinmu da ƙannenmu, da su ake amfani ake yaƙan mu ake kashe mu. To ina ga ya kai matakin da ya kamata mu ji tsoron Allah. Malamai, musamman malamai, ya kamata lokacin ni fa yayi da ya kamata malamai bai kamata ku yi shiru ba. Kun san masu cin amana, kun san waɗanda suke munafintan al'amura, bai kamata ku yi shiru ba. Mambari ya kamata a hau wanda ya zo ya ce mana bid'a ne yin haka ko khawarijanci ne, ya daɗe bai faɗa ba. A faɗa a gaya musu cewa ba daidai ba ne, kuma a ci gaba da yin kiraye-kiraye. Wallahi tallahi ko shakka babu kiraye-kirayen da malamai ke yi a mambari yana da tasiri, domin yana kan tsorata mutanen nan. Sannan malamai su ƙara kiyaye mutuncin su ganin da 'yan siyasa. Ko shakka babu ba a taɓa lokacin da 'yan siyasa suka rena malamai irin wannan lokacin ba. Kuma wallahi sai bango ya tsage kaɗan gada ke samun wajen shiga. Alayi hal jama'a, wayannan maganganun nawa idan kun lura maganganu ne na ƙarshe da ya dama nake so dama jama'a su cire hankalinsu a wajen. Yanzu ba mataki ba ne da za a ringa sukan wa'annan maganganun ana mai da hankali. Ya saba faɗan haka, kuma shehi ba lalle ba ne ya daina, ya saba kuma yana makallan Izala wani baibai, rashin fahimta da sauran abubuwa makamantan wa'annan. Da haka wannan ba za ka hana shehi faɗan wannan abun ba, ko kana so ko ba ka so. Da haka me ya kamata mu mai da hankali kan maganganunsa da ya na farko cewa shine abin da ya kamata masa a gaba. Shehi ya yi kira, to kai ma walan wane ya kira akan kiran da shehi ya ku haɗa kai, tunda har an samu matakin da an kai matakin da shehi ya fito yana magana. Ba fa kasafai ba ake samun suke fitowa suke magana irin wannan, amma an kai matakin da yanzu ya fito ya magana, muna yabawa. Dama muna jin takaicin a ce in abu ya faru a bamba ɓangare ɗaya sai ta faman ba tuka. To an kai matakin da ya yi magana, to mu muna jin daɗi. A nawa a rawa ra'ayin na ji daɗin maganganun da ya yi. Wancan maganganun da ya faɗa bai dame ni ba saboda ya saba faɗa, kuma bai rage komai ba, ba abin da zai canza.
Haka bai kamata mu waye wannan maganar ba. Sannan kuma ku lura akwai uzuri ma na tsufa. Ala ayyi hal, muna mashi fata alheri. Allah ya kama da zaman lafiya a ƙasa. Allah ka magance mana wannan matsaloli. Ya kamata malamai a tashi a kira, a ci gaba da wa'azi da kiran gwamnati da kuma samun su a fili da bayyane, kamar yadda Annabi Nuhu yake cewa wala inni wato ainihin a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.